Bismillahirrahmanirrahim. Ruɗani. Babi na 10. Wata irin guguwa ce ke yawo da su cikin sararin samaniya, ga wata irin fusga da iskar ke yi. Hakan ya ƙara ba Faruk damar karanto duk addu'ar da ta taho bakinsa. Cak ya ji sun dira a ƙasa jikin wani tankeken gida, hasken da ke wajen ya bashi damar kalle-kalle, tabbas nan cikin gari ne. Katse masa tunani ta yi rikiɗa ta yi ta koma inuwa a gabansa. Faruk da Fatima, na cika muku alƙawari kamar yadda na ɗauka na taimakon ku. Ka kasance mai taimako ga bil'adama. Ka kasance mai taimako ga bil'adama. Hakan ya sa na ji ina son taimaka muku, amma ku yi shiri sosai don fuskantar ƙalubale daga Yohana. Na bar ku lafiya. Faruk ya buɗe baki zai yi mata godiya kenan ta ɓace. Take hasken da ke wajen ya rikiɗe ya zama duhu. Jingina ya da jikin gadon, gaba ɗaya jikinsa a sanye yake, sai lokacin ya fahimci halin da Fatima take ciki. Ɗago hannunsa ya saki, ya ga ta faɗi, wata zabura ya jikinsa na rawa. Fatima, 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 don Allah kada ki mutu, ki farfaɗo, ga mu a cikin duniyar mutane, mafarkin da kika daɗe kina yi a rayuwarki. Fatima, ki tashi. Jikinta ya yi ɗumi, hawaye ne wanke fuskar Faruk, cike da takaici da ƙunar rai ya ɗago ta. Kansa ya ɗago yana waige-waige, sai ya hango wani famfo na bohol a ƙofar gidan. Ya kwasa cikin sauri, turis ya yi babu abin da zai ɗebo ruwan da shi, nan ya shiga waige-waige. Kawai ya yanke shawarar tara hannunsa ya kunna, ya ruga da sauri ya watsa mata a fuska. Ya ƙura mata ido yana ganin ta, ta hasken farin wata take motsa idonta, tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ta furta, "Faruk, Abbana, ina so in ga Abbana, yaushe za mu koma duniyar mutane?" Iska mai daɗi ke hura ta, yayin da Faruk ya tsare ta da ido cike da tausayawa. Tabbas Fatima ta rasa ganin ta gabaki ɗaya. Da tana gani ba za ta tambaye su yaushe za su koma duniyar mutane ba. Lumshe ido ta yi, iskar na ratsa ta, tana jin wani daɗi, sai dai wani irin faɗuwar gaba da take ji. Kiran sallah ne ya sa ta yi saurin buɗe manyan idanuwanta kamar tana gani. Ta ce cikin rawar murya, "Faruk, kamar kiran sallah nake ji, a ina muke? Ko dai aljanun ne suka musulunta suke kiran sallah?" Murmushin ƙarfin hali ya yi, "Fatima, Allah ya kuɓutar da mu. Yanzu haka muna cikin duniyar mu, mun dawo cikin duniyar mu Fatima, sai dai akwai duhu saboda dare ne, ban san a ina muke ba," ya ce cike da damuwa. Dafa ƙirjinta ta yi, "Alhamdulillah. Don Allah ka kai ni ga Abba in roƙi gafararsa," ta ce tana laluben inda Faruk yake. A hankali mutane suka fara fitowa saboda kiran sallah ne na asuba. Wasu na tafiya masallaci a haka inda suke jikin wannan gida har gari ya fara wayewa. Hasken annuri da iska mai daɗi ta farkar da Faruk daga ɗan mafarkin da yake yi. Ya shiga dube-dube. Jama'a na ta yawo kasantuwar safiya ce. Kallon katafaren gidan ya yi, ya ƙara kallo cike da mamaki da almara. Shiru ya yana nazari, tabbas wannan gidan ya san shi, amma ina? Wata zuciyar ta ba shi amsa da a garin Zazzau. Ajiyar zuciya ya sauke ya kalli Fatima yadda duk ta goce ta rame, ƙasusuwan wuyanta duk a waje. Ya kalli gashin kanta da ya yi dukun-dukun kamar ta shekara bata wanke ba. Fuskar nan ta yi duhu, sai hancin ta zur, kyawun tunanin yadda take ya tsallaka. "Assalamu alaikum." Ya yi wa wani mutumi sallama. Mutumin kallon Faruk ya yi yana kallon kayan jikinsa, kamar mahaukaci haka yake kallonsa, sai dai ga kyau nan a tattare da shi tamkar Balarabe. A fuske yana kama da wani ɗan sarki da ya sani. Ganin haka ya sa Faruk magana. "Bawan Allah, ni ba mahaukaci ba ne, don Allah ina tambayar nan ɗin wane gari ne?" Zaria, ya ba sa amsa a taƙaice, ya masa godiya ya juya ya tsallaka, mutumin ya bi sa da kallo. Ya tabbata tunaninsa. Ƙarasawa yana kallon gidan yana jinjina kai. Wannan gidan su Anwar kenan, aljanar gidan ta kawo su, tunda nan ɗin kamar gida ne, amma ta yaya zai fara introducing kansa a matsayinsa na Faruk Yarima? Gabansa ya yanke ya faɗi ya kalli Fatima. Anya ba zai nemi taimako su ajiye masa Fatima ba? Bare ba tare da sun san ko shi ɗin waye ba? Daga baya sai ya zo ya ɗauki Fatima idan komai ya daidaita. Anwar zuciyarsa ta kira masa. Kuma shi kaɗai ne namiji wajen mahaifinsa wanda yake matuƙar ji da shi. Yana gudun kada Anwar ya ɓata rayuwar Fatima. Bacci suke yi hankalinsu kwance daga Anwar har Gimbiya Rumaisa wadda suka sha sha'aninsu har wajen asuba.
A hankali Rumaisa ta buɗe idonta ta sauke su akan Anwar, tana lumshe ido tana tuno yadda abin ya faru. Da sauri ta miƙe ta ja bargo ta rufe jikinta. Anwar, ka tashi, safiya ta yi, ka mance a nan ka kwana? At any moment Faruk zai iya shigowa. Ka tashi please, kada waɗannan bayin magulmata su shigo. Buɗe idon sai yana gani dishi-dishi. Cikin sauri ya miƙe ya zauna yana ƙoƙarin tuno mafarkin da ya yi a daren jiya game da matarsa da zai aura. Tabbas ya dace duk halin da yake ciki ya shiga Zaria don a nema masa yarinya. Kallonsa Rumaisa take yi cike da shauƙi. Ya zuro ƙafafuwansa zai sauka daga gadonta ta riƙo sa, ya juyo yana gurga mata wani kallo da ta sha jinin jikinta. Anwar, please ka dawo. Kada kai kawai yayi, na ji ya ce yana saukowa daga gadon. Ta bisa da kallo. Anya za ta iya haƙuri kuwa har daren yau? Gaskiya a'a. Dole ta samo hanyar da za su ƙara kasancewa tare. Idan haka ne, meye matsalarta da Faruk? Tunda dai ta riga ta aure sa. Kuka sosai Rabi'a take tana kallon gawar mahaifinsu wanda tun asuba aka kawo sa aka sanarwa maƙota da 'yan uwansa rasuwarsa. Umma hawaye ne kawai ke gudu a fuskarta. Shi kenan, wanda ya jajirce wajen neman Fatima ya kwanta dama. Gashi Fatima ba ta da rabon neman gafarar mahaifinta. Ya mutu bata gansa ta roƙi gafararsa ba. Ƙanin mahaifinsa ne suka shigo, wasu maza uku za su ɗau gawar. Ya kalli Rabi'a ya ce, wai ni kam kun kira mutanen Libya an sanar mata da rasuwar mahaifinta? Duka 'yan falon suka kasu kunne, dama kowa na son ya ji labarin inda Fatima take. Rabi'a bata ce komai ba sai kuka da take. Umma ce ta yi ƙarfin halin za ta zo. Ta sani. Ta ce kowa ya shiga kallon kowa. Suna ji suna gani aka yi gaba da gawar Abba, wanda hakan ya sa Rabi'a ta sume bata san inda kanta yake ba. Mutane ne suka ta aka yi ɗaki da ita. Faruk, ka gano inda muke kuwa? Fatima ta watso masa tambayar da ya farkar daga tunanin mafitar da yake yi. Gashi mutane sun fara taruwa ana kallon su. Fatima, nan inda muke gidan uncle ɗina ne. Na yi shawarar ajiye ki a nan ba tare da sun san ko ni waye ba. Zan tafi gidan aminina, shi kaɗai ne zan tunkara a wannan lokacin ya saurare ni, don ban san badakalar da Yohana ya yi a masarauta ba, saboda ya rikida ya koma ne. Can ba su san ba ni ba ne. Fatima, kafin su yadda da ni za mu shiga matsananciyar matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fatima take faɗi hawaye na zarowa idanuwanta. Kasa magana kawai ta yi. Cikin kuka ta ce, gashi ba na gani. Don Allah Faruk, duk rintsi kada ka rabu da ni, ka ji? Yadda ta yi magana a raunane ya sa zuciyarsa karaya. Ya ji ƙwalla ta kawo masa domin tabbas akwai badakala a gabansu. Miƙewa ya kakkaɓe jikinsa ya tunkari gate ɗin gidan zuciyarsa na harbawa. A hankali Rabi'a ta buɗe idanuwanta ta bi ɗakin da kallo. Hoton Fatima ta kalla, wasu hawaye suka shiga ɓulɓulowa, tausayin halin da Fatima ke ciki ya kama ta. Sauke idonta ta yi gefen gadonsu, idonsu ya haɗu da na Sadam Yohana yana zaune gefen gado a siffar Sadam da ya zo musu. Yunƙurawa ta yi tana ƙoƙarin miƙewa, ta ga hawayen jini na bin fuskarsa. Cikin wata irin murya ya ce, ni ne na kashe mahaifinku. Fansa na farko kenan da na fara ɗauka, sannan zan ɗau fansa akan kowa. Ina Fatima take? Ya ce yana kallon ta. Tsoro da firgici ta shiga. Ta ya zai tambayi Fatima bayan shi ne ya ɓatar da Fatima? Ta ya zai tambayi Fatima bayan shi ne ya ɓatar da Fatima? Hannunsa ya ɗaga sama ya haska, take ya ga Fatima a tafin hannunsa, sai dai a ƙofar gidan da take wasu irin turaku ne yake gani wanda aljanu ba za su iya shiga ba. Kururuwa ya yi haɗe da faɗin, sai na wahalar da rayuwarku tunda ku kuɓuta hannuna. Yanzu muka fara wasa da ku. Ɓat ya ɓace. Rabi'a ta duro daga gado ta fito cikin firgici da tsoro. Jama'ar falon suka tare ta. Anwar na riƙe da hoton Fatima, gabansa kayan breakfast ne wanda aka tara masa, tunanin inda zai ganta yake yi. Anya zuciyarsa ta yi masa adalci kuwa da kamuwa da soyayyar yarinya a hoto? Ta ya zai same ta? Yake tambayar kansa. Tsaki ya yi kifa hoton a gefensa yana furzar da iska mai zafin gaske. A ɓangaren Mama Fulani kuwa cike take da farin ciki domin an tabbatar mata da Anwar ya kwana a sashen Gimbiya, don haka duk wanda yake so ya tafi gida ba za ta bar sa ba. Wayarta ta janyo tana laluben lambarsa ta kira sa. Kiran Mama Fulani ne ya shigo wayarsa. Cikin sauri ya ɗaga wayar da ke ajiye a gefensa. Ganin ita ce ya sa ya yi tsaki ya wurgar da wayar gefe.
Ya mai da kansa ya jingina, gaba ɗaya ba shi da nutsuwa. Wai shin wannan yarinyar aljana ce ko mutum? Ta yaya daga ganin hotonta ya rasa nutsuwarsa? Duk matan da ke garin nan da suke rububinsa, kowacce burinta ta yi soyayya da Miss Rich. Tsaki ya ja jin wani kiran ya ƙara shigowa. Wannan karan ɗagawa ya har zai kashe, kawai ya danna receive ya kara a kunnensa haɗi da yin shiru. Haba yaron mama, ya ina ta kiran wayarka ba ka ɗauka, kana ina? Ka zo sashe na, ga breakfast ɗinka a nan kai. Ok kawai ya ce haɗi da datse wayar. Jefar da wayar ya gefe ya rintse idonsa. Kyakkyawar fuskar ta yake gani tana canja masa launi daga yadda take a hoto zuwa wani yanayi mai ban tausayi. Tamkar mai bacci haka ya firgit ya tashi. Janyo hoton ya kafe sa da ido kafin ya miƙe cikin sauri ya nufi sashen Mama Fulani tare da ƙudurin tafiya gida ko mai rintsi. Tana zaune a jikin windo ta jingina tana sauke numfashi. Minti-minti takan yi murmushi cike da nishaɗi. Tabbas Anwar gwarzon namiji ne, babu abin da take tunawa sai yadda yake mata. Kamar an ce ta waiga ta ga gilmawarsa, cikin sauri ta miƙe tsaye tana bin bayansa da kallo. Ɗaya daga cikin kuyangin da ke durƙushe a gabanta, idonta na kanta. Taɓa ta ta gefenta tana nuna mata Gimbiya Rumaisa, cike da tsegumi suke jinjina kai. Sai da ya ɓace ta saki sassanyen ajiyar zuciya, sai a wannan lokacin ta tuna da Yarimanta Faruk, wanda yau kwata-kwata bata ga ko gilmawarsa ba. Taɓe baki ta yi ta gyara zamanta tana ƙoƙarin saita nutsuwarta. A sashen Mama Fulani Anwar ya gama breakfast, sama-sama ya ci abincin. Son Mama Fulani ta kira sunansa cike da kissa da mugunta. Baka zo ka bani labarin yadda ta kasance tsakaninka da mutuniyar ba, ta ce tana kallon sa. Sai a lokacin ya yi gyaran murya ya tuna da abin da ya faru tsakaninsa da Gimbiya matar Yarima. Tas ya labarta mata, a ƙarshe ya ce, Mama, amma gaskiya ba za mu daɗe muna wannan harkar ba, saboda gaba ɗaya yanzu hankalina na kan wannan yarinyar da na ci karo da hotonta. Ina so yau in samu daɗina ko 'yar gidan uban waye a nemo min a aure ta. Me yasa za ka tafi yau Anwar? Ka bari mana zuwa sati mai zuwa Anwar. Ta ce cike da ƙosawa, burinta Anwar ya yi wa Gimbiya ciki. No way mama, daga nan gida na yi, ƙila in dawo yau ƙila ba in dawo ba sai wani lokaci. Yana faɗin haka ya miƙe ya fice, ta bisa da kallo, ba haka ta so ba. Mai gadi kuwa shagala yayi da kallon Faruk yana tunanin a ina ya san mai irin wannan fuskar. Tabbas wannan fuskar sananniya ce, amma a ina? Zuciyarsa ta ba su amsa da Yarima Umar Faruk, sai dai wannan ba shi ba ne. Ko shekaran jiya ya ji Sajiya na labarin yadda Faruk mai son jama'a ya koma ya sauya gaba ɗaya. Faruk kuwa cikin faɗuwar gaba ya karya harshensa ya sauya murya, ba yanzu yake so su gane sa ba, don idan suka gane sa yanzu tabbas akwai matsala. Hakan ya sa ya koma Bafulatani zuriya. Ina so in ga mai gidan nan ne, ni da ƙanwata ne muke neman taimako. Mu ɗin 'yan gudun hijira ne. Jinjina kai mai gadi yayi yana ƙoƙarin magana. Dadi ya fito sanye da jallabiya mai ruwan ƙasa. Dattijo da farin gilas a idonsa. Faruk ya ɗaga kyakkyawan idonsa yana kallon sa. Take ya ji wani irin nishaɗi a cikin zuciyarsa. Mai gadi, kai da waye nan kuke magana? Ka buɗe gate ka bar shi ya shigo mana. Yana maganar yana tahowa. Har ya ƙaraso wajensu yana kallon Faruk ya ce, "What? Faruk?" Mai gadi ya yi maza ya ce, ba Yarima ba ne, kama ce kawai, wannan Bafulatani ne ɗan gudun hijira. Neman taimako suke yi shi da ƙanwarsa, wai ba su da kowa, an kashe iyayensu. Shiru yayi yana kallon Faruk wanda ya sadda kansa ƙasa, gabansa na tsananin faɗuwa. Yana addu'ar Allah ya sa kada Dadi ya gane sa. Ajiyar zuciya Dadi ya sauke, tabbas ko ba zan taimaki kowa ba, dole in taimake ka saboda kana kama da Faruk. Ina 'yar uwar taka take? Mai gadi ya shigo da su, yana gama faɗin haka ya yi gaba. Ajiyar zuciya Faruk ya sauke ya juya cikin sauri ya ƙarasa inda ya bar ta zaune. Kiran sunansa take yi tana hawaye. Faruk, Faruk, kada ka ce min kai ma ka tafi ka bar ni. Ina ka tafi ban je ka ba, me yasa za ka tafi ka bar ni a nan bani da idanu? Ko za ka guje ni, kada ka guje ni sai ka dangana ni da Abba. Na roƙe sa gafarar abin da na yi masa. Murmushi Faruk ya yi haɗiye wani miyau mai ɗaci. Sam baya son barin Fatima a nan, amma he has no option saboda ƙalubalen da ke gabansa a masarauta. Ba lallai su yadda cewar shi ne Faruk ba, tunda shaiɗanin aljanin nan ya yi kamanninsa. Ga ni nan Fatima, ba zan bar ki ba kin ji ko? Miƙo hannunki na je cikin gidan nan inda zan bar ki. Amma Fatima kada ki kuskura ko da wasa su san cewar ni ɗin ba ɗan uwanki ba ne, yayanki na ɗan wani lokaci kin ji? Sannan ma na sanar musu da cewar mu 'yan gudun hijira ne saboda ina so su taimaka su ajiye min ke kafin komai ya daidaita.
Za ta yi magana ya ce, "Shh, kar ki musu, kada ki ce komai kin ji? Insha Allah komai zai zo ƙarshe Fatima." Shashshekar kuka kawai take yi, tabbas lokaci yayi da za su rabu ita da Faruk. Matuƙar ya sa ƙafa ya bar ta san da wuya ya dawo gare ta. Duk da cewar Faruk ɗin ɗan halak ne. Yana riƙe da hannunta suka wuce mai gadi wanda ya bi su da kallo. Faruk ya san kan gidan. Hakan ya sa ya rumbaci falon gidan. Mamaki da al'ajabi ya cika mai gadi, ta ya wannan ɗan gudun hijirar ya san gidan bayan bai san inda Alhaji ya shiga ba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.